بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan tasha ta Aminci a TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi mun kuma haɗuwa a wata nasiha da za mu gabatar wa junanmu. Fatan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko na aiki da abin da muke ji, ya ba mu iko na ainihin wato ɗaukar nasiha, ya gyara mana halaye da ɗabi'u mu. ‘Yan uwana, nasiha da zan mana a yau ita ce dangane da abin da ya shafi wajabcin neman ilimi, wanda yake ilimi na wajibi. Abin da nake nufi, ilimin da mutum yake buƙata a lokacin da ainihin wani aiki ya taso masa, kamar yadda ake cewa fardu ayin, aiki na farilla ta aini wanda ya shafe shi. Wajibi ne dukkan musulmi ya zamo ya san ilimi na yadda zai bauta wa Allah. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya bashi alqur'ani, kuma ya zanto a cikin alqur'ani akwai faɗakarwa da ainihin wato zaburarwa akan neman ilimi. Abin da zai baka sha'awa shine farkon ayoyi da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin alqur'ani shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Ma'ana karatu ginshiki ne a addinin musulunci. Kuma Allah ta'ala ya yabi masu ilimi, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana daga daraja ta masu ilimi da masu imani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin mu cewa mu roki Allah ƙarin ilimi, wa qur rabbi zidni ilman, kace ubangiji ƙare ni a cikin ilimi. Saboda haka muna buƙatar ilimi, kuma mu sani ilimi ma wadda za mu bauta wa Allah da shi wajibi ne akan mu baki ɗaya mu, domin manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi. To saboda haka neman ilimi na yadda zaka bauta wa Allah farilla ne, ma'ana ya zamo a ka nemi ilimi na sanin Allah tauhidi, ka nemi ilimi na sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nemi ilimi na yadda zaka bauta wa Allah. Wannan abu ne wanda yake wajibi akan dukkan musulmi kamar yadda hadisi ya gaya mana. To ga ainihin watan Ramadana, lalle ya kamata a ce muna da ilimi akan wannan ibada mai girma, akan wannan ibada mai falala. Yaya za mu gabatar da ita da cikakken abin da ya shafi rukunanta, da kiyaye sharuɗanta, da kiyaye ladubbanta, da duk abin da ya kamata mu sani a dangane da abin da ya shafi azumi. Yan uwana, ku sani cewa azumi yana da rukunai da ya kamata mu sani, wanda malamai suka ambata a cikin littattafai. Daga cikin rukunan azumi akwai yin niyya. Mutum ya kulla niyya ta yin azumi din rukuni ne, domin duk wanda bai yi niyya ba a cikin aikinsa to Allah ba zai karɓi aikin ba. Sannan kuma daga cikin rukunan azumi shine kamewa ga barin aikata abin da zai karya azumin. Wannan rukuni ne, ma'ana mutum ya kame ga barin ci da sha da biyan buƙatar sha'awa da duk abin da yake a madadin ci da sha da biyan buƙata. Dole ne mutum ya kame ga barin waɗannan. Sannan kuma ainihin wato akwai sharuɗa na azumi da ya kamata mu kiyaye. Ma'ana Allah ba zai karɓi azumin ba sai in mun cika wannan sharuɗa ɗin. Kamar yadda muka sani, sharɗi na farko shine musulunci. In mutum ba musulmi ba ne, ko da yayi azumi, yayi niyyar a watan Ramadana, Allah ba zai karɓa ba, domin imani sharaɗi ne na karɓa ayyuka. Abu na biyu, balaga. Ainihin in mutum ya zama baligi, wajibi ne ya yi azumi. Dan in ba baligi ba ne, sai dai ya yi azumi domin koya da kuma neman ainihin lada, amma da bai yi ba kuma Allah ba zai tambaye shi ba. Sannan dole ne ya zanto mai azumi yana cikin cikakken hankalinsa, ma'ana yana da kamala ta hankali, domin kamala hankali, cikar hankali yana cikin sharuɗa na wannan ibada. Sannan ya zamo kuma yana da ikon azumi ɗin, ma'ana yana da lafiyar jiki, mazaunin gida ne, sannan kuma ainihin wato ba yi da uzurin da zai hana shi azumin, kamar bulaguro misali, ko mace mai shayarwa, ko kuma mace mai ciki. Duk waɗannan an ba su ainihin hanzari na aje azumi. Sannan ya zanto ba a halin tafiya yake ba, domin sharaɗin azumi ya zanto mutum yana zaune a gida. Idan mutum tafiya ta kama shi, wannan an yi masa rangwame. Ƙur'ani ya bayyana ainihin afuwa da aka yi masa. Kaga waɗannan dukkaninsu abu ne da ya kamata mu sani. Sannan kuma ya kamata mu sani cewa daga cikin waɗanda aka yi wa afuwa cewa sa iya aje azumi su ne wanda na ambata a baya, wanda yake Allah ya yi musu rangwame, matafiyi da kuma mutumin da yake ya tsufa tukub ba zai iya azumi ba. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Kaga a nan an ambaci mara lafiya da kuma mai tafiya bulaguro, an ce su rama azumin su a wani lokaci na daban. A wata ayar kuma Allah ya ce wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin.
Waɗanda ba za su iya azumin ba sai da wahala, su an yafe musu cewa sa iya aje azumin amma su ba da fansa, su ciyar ainihin a madadin wannan azumi. Sannan mace mai al'ada, wacce al'ada ta zo mata, to azuminta ya karye in tana yi ma. In kuma tana al'ada dama ba ta ɗaukan azumi. Haka macen da take nifasi, ta haihu tana jinin nifasi, biki kenan. Duk waɗannan suna cikin waɗanda ba sa yin azumi. Ya kamata mu sani cewa suna cikin waɗanda aka yi rangwame na yin azumi. Yan uwana, akwai adab da ya kamata mai azumi ya kiyaye, ya kamata mu san su. Shine ladubban da ya kamata mutum ya kiyaye, domin shi azumi ba iya barin ci da sha ba ne kadai da biyan buƙata ta sha'awa, a'a, hatta da kame baki da kuma tsare kai ga barin abin da bai dace ba. Domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mallam ya da qawla zuri wal amali bihi, wanda bai bar magana ta ƙarya da aiki da shi ba, falaysa lillahi haja, Allah bai da buƙata an yada ta'ama wa sharaba, ya bar abincinsa ya bar abin shansa. Sannan kuma manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam cikin ladduban azumi, ko da wani ya takale ka da abin da bai dace ba, ka ce da shi inni sa'im, inni sa'im, kamar yadda ainihin hadisi ya bayyana. Akwai ladubba da yawa da ya kamata mu kiyaye, kyautatawa ga 'yan uwanmu cikin azumi, ƙoƙarin ainihin aikata dukkanin ayyuka na alkhairi kamar karatun Qur'ani, kamar yawaita ainihin ayyuka na alkhairi, ciyarwa da makamantan duk ladubba ne da ya kamata mu kiyaye a cikin azumi. 'Yan uwana, wajibi ne duk ibadar da zaka yi ka je ka nemi ilimi a kanta domin ka yi ta a yadda take, yadda Allah ta'ala ya yi umarni, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. In kai haka to shikenan ainihin aiki yayi kyau. Kuma mafi jigo mafi girma shine ikhlasi. Duk abin da za a yi, a yi saboda Allah. Wannan jigo ne. Duk aikin da za a yi in ba dan Allah aka yi ba, to aiki ya zama aikin baban giwa, Allah ba zai karɓa ba. Kuma dai Allah shi kadai ke ba da ladan nan, shi kadai Allah ya mallaki aljanna da wuta. Duk aikin da za mu yi saboda Allah, 'yan uwana, sai kaga Allah ya karɓa aikin, ya sa mana albarka. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ba mu ikon yi masa da'a wannan wata mai albarka na Ramadan, ya ba mu ikon ƙauracewa abin da baya so. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.